Nan da gidan ko hajiya?
Sai action.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini, malam? Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya iyalin ka, ya ƙoƙari?
Lafiya lau. Sai dai ban gane ku ba.
A mu ne dai daga wurin Alhaji. Gidan Alhaji shine aka ce a dan kawo a ba wa iyali.
Menene wannan?
Abinci ne, shinkafa ce ga ta nan.
To, Allah ya saka.
To, mai kyamara, matso kusa.
A ɗauka za a yi?
Eh.
To, ina zuwa minti ɗaya. Da Allah minti ɗaya. Hajiya, ina zuwa.
Ikon Allah. Ina jin iyalinsa zai kirawo.
Eh, ai gwanda ya kira da su.
Iyalinsa zai kirawo.
Wanda ya kira. Wallahi gidan nasa ma abin tausayi.
Wallahi ka gani dai.
Kai, amma an kyauta masa, an taimaka.
Sannan ku dai.
To, masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah.
Yawwa, to ɗauko. Yawwa, to dawo daga nan, dawo daga nan. Yawwa.
Ke kuma hajiya.
Yawwa, tsaya bakin ƙofa. Yawwa, to gashi.
Dan matsa, dan matsa. Dan matsa.
Ya haka kuma?
Malam, ya haka? Ba mu muka kawo maka taimako ba kuma ya za ka yi mana haka?
Kan ban gane ya zama ku haka.
Ha, na gaba muka kawo maka abin da aka ci da iyali kuma sai ka mai da mu ciki mu kai ka fito waje kamar kai za ka ba mu?
Kuma kana cewa
Ah, ok. To idan za ku yi abu don Allah, to ku yi don Allah. Amma kar ku zo da kyamara ku ɗauka don riya. Kuma mutane wuri. Kuma wallahi na ci banza.
Wannan ko ɗan iska, mutumin nan ɗan iska ne, mu je. Gobe ba za mu kawo maka ba.